One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Bisa dukkan alamu dai, korar da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi wa jarumi kuma mawaƙi Usman Soja Boy ba zai yi wani tasiri ba. Soja Boy ya ce korarsa daga Kannywood kamar wasan yara ne, tun da dama can shi ke taimakon 'yan masana'antar, ba su suke taimakonsa ba.
A ce an korin daga harkan Kannywood, ai abin ban dariya ne. In akwai mutum ƙwaya ɗaya da ya san cewa ya kira ni ya sa na fim a Kannywood kuma ya bani kuɗi, ya fito ya faɗa. Kai, idan akwai ma wanda ya san cewa ya kira ni ya sa ni fim ya biya mun kuɗin hotel ɗin zamana, ya fito ya faɗa. Babu. So ni in kora ne, sai dai ni in kora Kannywood.
Idan ba ku manta ba, mun kawo muku rahoton cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta karɓi ƙorafe-ƙorafe da dama akan mawaƙi Usman Soja Boy saboda batsa da yake yi a bidiyonsa. Rungumar mata a bidiyon kusan shine babban dalilin hukumar na dakatar da mawaƙin tare da wasu jarumai mata da ke fitowa a bidiyonsa na baya-bayan nan. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Abdullahi Sani Suleiman, ya sanarwa manema labarai a Kano cewa dakatarwar ta fara aiki ne nan take. To, sai dai jarumin kuma mawaƙi Usman Soja Boy ya ce wannan dakatarwar ko a kular rigarsa.
Babu abin da Kannywood za ta iya min a yanzu, babu shi. Na ta taimake ni a kariya ko kuma a taimake ni in samu kuɗi, babu shi. Duk wanda ya gani a Kannywood ya ga ina ciro kuɗi ne in sa kuɗi na in yi fim. In ka kira ni ka sana a fim, to taimakon ka ne.
Ya ƙara da cewa duk wanda ya ga ya shiga fim ɗinsa, to taimakonsa ya je yi, domin har amfani ake yi da motocinsa da kuma tufafinsa.
Wanga aiki sai mai shi, domin dai ni na saba. Babu tsafi ko tofi, albarka ce daga baba.
Abin jira dai mu gani shine, shin ko da gaske ne wannan korar da hukumar tace fina-finai ta yi masa zai yi tasiri ko ba zai yi ba? Hafsat Jibrin, Duniyar Nishaɗi.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.